Allah ya ƙara yadda da su. Da haka sai Annabi rahama sallallahu alaihi ke cewa, ya gulam, inni uallimuka kalimatin. Ya kai wannan yaro Abdullahi dan Abbas, kashe kunnanka, zan karantar da kai wasu kalmomi. Akwai kalmomin da zan karantar da kai su. Kamar Abdullahi dan Abbas ya ce, ya Rasulallah, kamar mi da mi? Sai Annabi rahama yake ce mashi, ihfazillah ya hafazka. Yi ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya kiyaye ka. Muna ganewa? Ka ganin wani dawa'i ne, wani makaru ne na wani magani. In kana son Allah shi kare ka ga duk abin da kake jin tsoro, babba ko ƙarami, bayyananne ko ɓoyayye, to maganin shine ka kiyaye dokokin Allah. Shi ko Allah ya hafazaka, sai ya kiyaye ka. Kaga maganin da babu wani wahala, wahala ta ka rabu da imaninka, ko wahala ta ka saki dukiyarka, ko wahala ta ka ɓata lokacinka. In dai tsari kake so ka samu cikakke, to kiyaye dokokin Allah. Ya hafazaka, shi ku sai ya kiyaye ka. Malami ne, yi ƙoƙarin abin da kake karantawa kana sa shi kana aiki da shi. Yi ƙoƙarin karantar da abin nan da Allah ya ilmantar da kai. Muna ganewa ai. Mawadaci kake, yi ƙoƙarin ka hidda haƙƙin Allah a cikin dukiyar da Allah ya baka. A ga ka yadda da huɗu ba shi ɗan kasuwa kake, yi ƙoƙari ka tausaya a cikin harkokinka na kasuwanci. A kowane yanayi ka samu kanka, to ka kiyaye dokokin Allah. Yi ƙoƙari abinda Allah ya ce cikin wannan yanayin da ka samu kanka, to kai ƙoƙarin yi. Abinda ya hana, yi taka tsantsan ka hannu. Sai ga Allah ya baka kariya, sai ya tsare ka. Kaga babu wata wahala ta sai ka kawo goron kayan alƙalami. Ihfazillah ya hafazka. Kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya kiyaye ka ga kowane irin damuwa, kowace irin matsala. Sai ya ce, ihfazillah tajidhu tujahaka. Ka kiyaye dokokin Allah, sai ka samu Allah tare da kai. Bil hibz wal ihata, Allah ya kiyaye ka, ya kare ka, kuma Allah ya zan yayi ma katanga. Wa ta'yid wal i'ana, ya karfafe ka kuma ya taimake ka. Jama'a, duk kiyaye dokokin Allah suna daga cikin abubuwan abin da ke samar da wannan tsarin Allah. Sannan Allah ya katangance ka, sannan ya ƙarfafa ka, sannan ya taimake ka a duk halin da ka samu kanka. Jama'a, mun gane wannan? Idan musulmi na da cikakken imani game da waɗannan kalmomi da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Abdullahi dan Abbas, wala malam ya huta, don bai da dogon matsala a rayuwa ta. Shi ne sa Annabi rahama ya ci gaba da cewa, idza sa'alta fas'alillah.